Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Hafsat Idris ta yi martani ga masu sukarta kan wallafa hotonta da gawar mahaifinta. A jiya Allah ya amshi bakuncin mahaifin fitacciyar jarumin fina-finan Hausa Hafsat Idris, wanda kuma har ta wallafa wani hoto nata ita da mahaifin nata idan ta jajir da hawaye. Shi kuma mahaifin nata yana cikin yanayi na galabaita, inda ta bayyana rasuwar mahaifin nata tare da roƙa masa rahama. Sai dai wallafa wannan hoto ya jawo cece kuce, inda ɗaukacin mutane suka tsammaci bayan rasuwar mahaifin nata ta yi hoton tare da gawarsa. Nan fa aka sako ta gaba da korafin rashin dacewar hakan. Ba a yi duba da halin da take ciki na alhinin rashin mahaifin nata ba. Jin maganar ta yi wa ya sa jarumar ta wallafa wani hoton rubutu, inda ta wayo da masu yin wancan korafin kai game da hoton, inda ta rubuta cewa: "Na wallafa hoto tare da mahaifina, wasu na cewa wai na yi hoto da gawa. Ya za a yi ne hoto da gawa? Ban yi hoto da gawa ba. Wannan hoton tun da rayuwar shi muka ɗauka. Allah ya mishi rahama, amin." Daga nan fa ta kashe bakin tsanya. Sai dai daga bisani jarumar ta goge wancan hoto nata da mahaifin nata da ake magana akai, da ma wannan rubutu na bayani da ta yi. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.